أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: ندر الله امرأ سمع مقالتي فرآها فأدها كما سمعها، والله على ما نقول وكيل. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم يوم الاثنين، يوم 17 في شهر جمادى ثاني بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم 1442، which is equivalent to Monday, 1st March 2021. Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu kamar kullum, barkanmu da sake saduwa a wannan jalsa mai albarka, a inda muke gabatar da karatun hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin sharhin littafin Arba'una Hadis wanda Ibn Rajab ya rubuta, mai suna Jami'ul Ulumi wal Hikam. Za mu ci gaba insha Allahu daga inda muka tsaya a hadisi na 7 kamar haka. Wanda suke tafiya mai tsawo ba don komai suke wannan nasiyan ba, tafiyan ba, sai don su gudanar da nasiha suke wannan tafiya. Ya zo a cikin marasil na Alhassan rahimahullah, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce masabansa, ku bani labari da a ce ɗayanku ya kasance yana da bayi biyu, sai bawan shi ya kasance yana mai matuƙar mishi biyayya, in ya ce mishi yi sai ya yi, in ya ce mishi ya bari sai ya bari, in ya amince mishi ya bashi amana ba zai ha'ince shi ba, in kuma bayan nan sai ya ta mishi nasiha. Shi kuma ɗayan bawan baya mishi biyayya, in ya ce mishi yi zai ƙi, in ya ce mishi ya bari zai ci gaba da abin da yake, in ya amince mishi ya bashi amana kuma sai ya ha'ince shi, in baya nan sai ya ta mishi algushi. Shin za su daidaita a gujinka? Sai sabai suka ce, a ya Rasulullahi, za su daidaita ba. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, haka abin yake a gujen Allah subhanahu wa ta'ala. Malam Ibn Abi Duniya ya rawaito wannan hadisin. Da wannan hadisin ne Malam Fudail bin Iyad ya ce, alhubbu abdal min al-khawf, ma'ana soyayya ya fi akan tsoro. Ya ce ku duba ku gani, wanda son ka yake yi zaka ga in kana nan ko baka nan shi yana cikin maka nasiha ne. Shi ko wanda tsoron ka yake yi zaka ga in kana nan sai maka nasiha, da zaran an ce gashi wani baya nan sai ga ba abin da zai dinga maka in ba ya ci gaba da maka algush ba. Nasiha da muka fi sabawa da jin irinta shine da keɓanta da mutum kai da shi, ka ce wane ka bar kaza kai kaza ne. Idan ko ka mishi a gaban mutane, to wannan ta tashi daga nasiha ta koma kawai ka kunyata mutum ne a gaban mutane. Malam Abdulaziz bin Rawad ya ce, malamanmu magabata sun kasance idan suka ga wani mutum yana aiki mara kyau, sai su kira shi su keɓanta su da shi, ce mishi wane ka bar kaza, wannan ne mai kyau, ba tare da sun fusatar da shi ba, sun sa shi fushi ba, ko kuma ba tare da sun keta mishi sutura ba. Kun kenan in za ka yi nasiha, ka yi nasiha don Allah. Wata rana aka tambayi wani sahabi cewa muna so mu umarci shugabanninmu da alkhairi Kuma muna so mu hana su da abin ƙiya zami. Sai wannan Abdullahi bin Abbas ya ce musu, in kun tafa ilan fa fi ma bainakum wa bainahu, ma'ana in ka kasance za ka aikata haka, ka mishi wannan nisan, to ka zamo ne tsakaninka da shi, kakka mishi a gaban mutane. Kaga kenan duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Idan ko ka yi shi don wani personal interest ɗinka, to a ƙarshe ba za ka samu abin da kake so ba. Malam Ikrimatu ya ce, wata rana wani mutum zai wuce, sai ta ga waɗansu mutane an taru da yawa a ƙasan wata bishiya suna ta bauta mata, kuma ba Allah da ya halicce ta ba. Kash, bishiya. Sai wannan mutumin ya cika da fushi, ya ga ana bauta wa bishiya ba Allah ba. Har ya dawo gida, tunda ba zai iya hana su ba tunda suna da yawa. Mutumin nan ya dawo gida, fushin nan ya tsaya mishi a rai bai tafi ba. Sannan mutumin ya ce sai shi kuma sai ya sa wannan bishiyar, ba da ita ake bauta ma ba, sai ga me za su bauta ma. Sai dai gida ya ɗauko gatarin shi ya sa aka faɗan shi, ya jawo jakin shi, ya kwan jakin shi, zai je ya sa ga wannan bishiyar, ya zo da fushin shi. Yana cikin tafiya sai ya tafi da shaiɗan a hanya, ya zo mishi a siffan mutum, har da ɗan hulan shi irin mutumi na gari. Sai ya ce mishi, ya kai bawan Allah, ina za ka je? Sai wannan mutumin ya ce mishi, na ga waɗansu mutane ne sun taru suna ta bauta wa bishiya ba Allah ba, shine zan je in saka wannan bishiyan nan ake bauta mata ba Allah ba. Sai shaiɗan ya ce wannan mutumin, malaka walaha, ma'ana me ya dame ka da ita wannan bishiyan? Mu dai Allah ka ɗaga mu daga masu hoton wannan bishiyan, ka kwale su can su ci gaba da hoton bishiyan, kwale su. Dan baya so, yana so ya mishi wayo dan ka a je a shaga wannan bishiyan. Wannan shaiɗan ya ce mishi, suka fara cacan baki shi da shaiɗan. Shaiɗan ya duke shi, shi ma ya duka shaiɗan. Da shaiɗan ya gane wannan mutumin fa da gaske yake cewa shi ba zai tafi ba, shaiɗan kwai ya rage shi da dirhami 4, sai zai ba shi dirhami 4 ya kura. Shaiɗan ya ba wannan mutumin dirhami 4, sai kuma wannan mutumin kash kuma sai ya tafi ya juya. Rana ta biyu ma shaiɗan ya biyo wannan mutumin har gida ya ba shi wannan dirhami biyun don kai ya je ya sare wannan bishiyan. Kwana ta uku ma wannan mutumin ya zo, shaiɗan ya ƙara ba wannan mutumin dirhami 2, dirhami 4. Bayan kwana ɗaya, bayan kwana biyu, wannan mutumin ya ga ba a zo mishi da dirhami 4 ba, ko sai kuma ya cika da fushi, zai je ya sare wannan bishiyan. Ya ɗauka gatarin shi a kafaɗan shi, ya hau kan jakin shi, ya ci gaba da tafiya, yana tafiya, yana tafiya, ya ƙara taruwa da shaiɗan. Shaiɗan ya ce mishi, ina za ka je? Sai wannan mutumin ya ce mishi, zan je ne in sare wannan bishiyan da na ga wa'annan mutanen suna bauta mata ba Allah ba. Shaiɗan ya ce mishi, baka isa ba, wannan satin ka zo ne don fushin Allah, kaga ana bauta ma bishiya ba Allah ba. Wanda da a ce mutanen sama da ƙasa za su taru don su komar da kai, ba su isa su komar da kai ba, amma sai na yau da ka da kuɗi sai ka koma, to baka isa ba. Sai ɗan ya ce mishi, ka kuskura ka tsallake daga inda kake, sai na dandake maka kanka. Da wannan mutumin ya gane cewa shi ɗan fa da gaske yake, mutumin nan sai ya juya ba zai iya ba. To duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. To idan muka duba za mu ga yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake yin masabban shi nasiha. Wata rana wani mutum ya zo gujin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulillahi, kuɗi na ya ƙare, gashi yanzu ma ciwo nake yi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya kira wannan mutum, ya zo da shi, ya mishi nasiha da cewa, la khaira fi abdin la yadhhabu maluhu wa la yasqamu jismuhu.
Iza ahabba Allah, inna Allah iza ahabba abdin ibtalahu wa iza ibtalahu sabbarahu. Ma'ana, babu alkhairi ga bawan da dukiyan shi baya karewa kuma jikin shi baya ciwo. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so bawan shi, sai ka ga ya jagabce shi a duniya. Idan ku ya jagabce shi, sai ka ga ya ba shi haƙuri. To wannan bawan Allah subhanahu wata'ala yana son shi. Haka shi ma yadda ya faru zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo gudun ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya roƙi wani abu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wannan mutum, shin ba ka da komai ne a gidanka? Sai wannan mutum ya ce, ƙwarai kuwa ya Rasulillahi, sai dai ɗan wani kwano ƙwara ɗaya da shi muke wanka da kuma shi muke cin abinci idan muka samu. Sai wani tsumman bargo da shi rabin shi mu kwanta a kai, rabin shi kuma mu lulluɓe da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya umarci wannan mutumin da ya zo mishi da wa'annan abubuwan, ya zo mishi da wannan tsumman bargon kuma wannan kwanon ƙwara ɗayan. Wannan mutum ya zo da shi ya kawo mu ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga tsumman bargon nan da wannan kwanon zuwa ga sama a cikin sahabbai, wa zai siya? Sai wani sahabi ya ɗaga hannu shi zai ba da dirhami ɗaya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa zai ƙara? Sai wani sahabi ya ɗaga hannu ce shi zai ba da dirhami 2. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ansa wannan dirhami 2 ya ba mu wannan mutumin, ya ce mishi, da dirhami 1 ka siyan ma iyalanka abincin ci a kasuwa, ɗayan dirhamin kuma ka siyo ruwan gatari ka kawo min da sashi ka. Wannan mutumin kuma ya tafi ya je ya siyo ma iyalan shi abinci a kasuwa ya ba su na ci. Ɗayan dirhamin kuma ya siyo ruwan gatari ya kawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nan mutum ya kawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ruwan gatarin nan. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sa mishi ƙotan ya bashi, ya ce mishi, ka je ka yo ice, ka je daji ka dinga siyarwa, au ka je kasuwa ka dinga siyarwa, kar ka ƙara dawo min nan har sai bayan kwana 15. Sai wannan mutumin ya tafi, ya je daji yana yi ice, yana yi ice, yana siyarwa a kasuwa. Har sai da wannan mutumin ya samu dirhami 10. Wannan mutum ya samu dirhami 10. Gabin dirhami 10 ya kawo ma ma'aiki ya siyo ma iyalan shi abincin na ci. Shi ma gabin dirhamin ya siyo musu kayan sawa. Wannan mutumin ya je ya koma wajen ma'aiki ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam labari bayan kwana 15 cewa kayi kayi yanzu na samu dirhami 10, na rabin dirhamin nan na siyan ma iyalai na abinci na ci, ragon dirhamin kuma na siyan musu kayan sawa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ma wannan mutumin nasiha da cewa, alaysa haza khairul laka min an taji'u yawmal qiyamata, min an taji'u yawmal qiyamati wa fi wajhika nuqtatan bayda, nuqtatan sauda la yumassuha illa an-nar. Ma'ana, ba wannan shine mafi alkhairi a gare ka ba akan ka zo ranar tashin alkiyama wani baƙin ɗigo a fiskanka ba abin da ke iya goge ta sai dai wuta. Haka su ma sabbai suka kasance suna masu matuƙar ma haka su ma sabbai suka kasance suna masu matuƙar yin ma junansu nasiha. Kamar da ya faru lokacin da Salman Farisi bai da lafiya, sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo Gidan shi domin ya gaishe shi. Sai gan shi yana ta kuka. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce mishi, me yasa kake kuka bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yarda da kai? Sai Salman Farisi ya ce mishi, ba ina kuka ba ne don tsoron mutuwa ba, kuma ba ina kuka ba ne don tsoron, kuma ba ina kuka ba ne don kaɗan duniya ba. A'a, ina kuka ne don alƙawarin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya mana cewa liyakun bulgata ahadukum ala dunya misal zadin rakibi, ma'ana guzurin ɗayan ku ya zamo a duniya kamar guzurin matafi ne. Kuma sai ya ce mishi, dubi wa'annan kakitan a gefe na, kuma gashi zan mutu in bar su. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce mishi, ka ba mana su wasici, zan raba maka su ta hanyar da ya dace. Sai ya ce mishi, ya kira shi, ya mishi nasiha da cewa duk abin da za ka yi ka tuna Allah na nan, ko hukunci za ka yi ka tuna Allah fa yana ganin ka, ko rantsuwa za ka yi ka dai tuna Allah yana ganin ka kuma yana nan. To malamai sun fassara abin da Salman Farisi zai bari yake kukan nan waɗansu matasai ne, sai wani akushin cin abinci da daro na wanka da kuma asuwaki, su kaɗai ya bari Salman Farisi yake ta kuka. Haka kuma kamar yadda ya faru haka idan muka duba za mu ga lokacin da Khalid bin Ma'dan ya zo gujin Mu'az bin Jabal ya ce mishi, kai min nasiha wanda ka ji daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda baka taɓa manta ta ba tun ran da ka ji har yanzu ba ka taɓa manta ta ba. Tun daga Mu'az ya ji haka kawai Mu'azu ya fara kuka. Khalid bin Idan ya ce kamar Mu'azu ba zai shiru ba, ina ta kuka. Ba daɗewa sai Mu'azu bin Jabal ya shiru, ya ce ma Khalid bin Idan cewa wata rana na kasance ina tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a wata tafiya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga kanshi zuwa ga sama sai ce, alhamdulillahi allazi yaqdi fi khalqihi bima ahabba. Na mun gode ma ubangijin da yake hukunci a halittar shi misa duk misa abin da ya so. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Mu'az. Sai Mu'az ya ce da maza maza ya ce, labbaika ya rasulillah nabiyil khairi wa imamur rahma. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, zan maka hadisi da wani hadisi wanda babu wani annabin da ya taɓa ma mutanen shi wannan hadisin, so to kai zan maka wannan hadisin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, idan ka haddace ta kana da hujja a gurin Allah, idan ko baka haddace ta ba baka da wani hujja a wajen Allah subhanahu wata'ala. Mu'azu bin Jabal ya gyara zama domin ya ji wannan hadisin kai ya manta ta. In aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, Allah subhanahu wata'ala ya kasance kafin ya halitta sammai bakwai sai da ya halicci wa'insu mala'iku ƙwara bakwai. Da ya halicci wannan sammai bakwai ɗin, a kowace sama sai ya sanya mala'ika ɗaya da ƙofanta. Mala'ika ɗaya a samu shi ma'aikatan na sama ta ɗaya aka samu shi mala'ika ɗaya, na sama ta biyu haka mala'ika ɗaya ɗaya ma'aikatan shi. A ƙasa kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa'insu mala'iku wanda za su rubuta aikin bawa tun daga safe har zuwa faɗawa rana. Sai su ɗauki wannan aikin na bawa na gari su ɗauke shi zuwa ga sama. Suna tafiya suna tsarkake wannan aikin, suna ganin suna zuwa sama ta ɗaya na ƙofar nan, sai mala'ikan da ke sama ta ɗaya sai ya ce musu, if wadrib bi hadha al-amala wa la sahibihi wa qul lahu la ghafara Allahu lahu.
Ma'ana ku tsaya, ku juya, ku je ku bugi fuskan ma'abocin wannan aikin, ku ce mishi Allah kai ya gafarta mishi. Ni ne ma'abocin giba ko kuma raɗa ko kuma cin naman mutum.